Jawahir ma'anan fa da ya kulla wannan sharrin a duniya, ba fa musulmi suka rubuta shi ba, professor na nan da ran shi. Jawahir ma'ani wanda shi kulla wannan sharrin na ɗariƙa wanda Tijjani ya assasa, in ya sai zo ya haɗa ya ƙara nashi ɓarna a ciki, wa ya rubuta shi? Fafaroma fada fada suka rubuta a fadar Vatican. Professor da ran shi ya ce shi ya san da wani suka rubuta, ya san da wani da wani, ga sunansu ma. Ya ce in aka je labirai na fadar Vatican a duba lamba waje kaza lamba, za a ga littafin da sunan wanda suka rubuta shi. Ai ko dama littafin bai kama da littafin Allah ba, bai kama da addinin musulunci ba. Amma kakka ji an faɗo kalmomi masu daɗi a waje a cikin Jawahir Ma'ani ka ruɗu, dama ƙarya haka take ai. Ina fatan fahimci wannan abun.
Sanda yake ba da labarin ya ce ya san haka tun kafin ya shiga musulunci.
To dama ina ya san wannan magana dama mana, ai yana fafaro min shi, yana bishop din shi ne je wajen ai. In ba haka ba yanzu in ka je za a baka ne ka gani? A ba baka ba yanzu, amma yana ga maka su ne tukullumar sharrin. Mai ta tsina nan da ya zo ya zama wani matsala a Najeriya, wadda har yanzu sharrin Mai ta tsina bai gushi yana cutar da mu ba ƙasar nan, ba ku sani ba. Shi ya haɗa fogon a daina karatun boko, ya haɗa aƙida cewa ba ruwansu da Ƙur'ani, wadda har sana tana yawo tana cin su Usman ɗan Gungu, sannan kuma tana nan tana yawo cikin 'yan boko da gajiyayyun mutane a cikinmu. Tana yawo da mene? Shine ba ruwansu da mene ce? O ba ruwansu da hadisin manzon Allah sallama. Wannan Mai ta tsinan da ya wannan abun, ai professor ya faɗa cewa da shi ne ya ɗauki minute yadda za a shirya wannan Mai ta tsinan ba. Kasa ɗin nan ku je ku da Malam Albani aka kasa ɗin, me sunan kasa ɗin ma? Ina gaske take. Ku je ku saura tun daga farkon shi ƙarshe. Ya ce suka ɗauki mutum biyar suka tura Sudan saboda je a gano kaza, a koyo kaza, a koyo kaza. Uku sun musulunta, ɗaya shi ne zo Najeriya, ɗaya zira a Nijar, shine wannan shehi na Cota ɗin. Ina fata mun fahimci wannan abun. Amma har yau saboda duk yanci mutum zai ce wai shi waliye ne, waliye. Ana maka maganar Qur'ani da hadisin manzon Allah, ana maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam, kana maganar waliyai. Kai ko da bin waliye ka ce gaskiya ne, abu alkhairi ne, aka ce ga yadda manzon Allah ce, wanne kamata ka fi kenan? Annabin za a bi ko waliyin kenan? Annabi ya ce mu yi sallah, mu yi salati, mu kula da ita, kakkai wasa da sallah, kar a tada iqama kana waje. Duk annabi ya kwada da wannan. Sai wani ya ce maka ko ba kai wa komai, ko ba kai wa komai. Annabi ya ce kakka ci, kakka sha giya, in ma kunu ne ya zama su ila sai an khamri tuta kaza khallan, giya ce sai ta narke ta jima ta zama ta tsinke, za a yi ƙara mata gasara ta zama kunu. Annabi ya ce a'a, kar a sha, ita ma bai halarta a sha ba. Wani sai ce maka ka sha giya ka ƙi yin sallah, kai zina da mata, babu komai in dai ka yarda da wannan abun. To dan Allah, na annabi za a ɗauka ko na wancan wali? Ku ba mu amsa jama'a. Annabi dai gashi na da isnadi, qala haddasana, har zuwa ga manzon Allah. Gashi na a cikin Alqur'ani ya ce kar mi kaza, ya ce mi kaza. Shi kun wancan shan ya ce a'a, ba sai kai ba. Malam, zauna da kyau. Annabi ya ce ba sai, wancan shan ya ce ba sai kai ba, wai shi waliyi ne. To tsakanin da Allah, ko da bin ko ne daidai ne, wani za a ɗauka kenan? Wa ke so ya zan da shi? Wa ke so ya sha giyan ga tambele a ɗauki hoton shi yana malele ku a titi? Ina fatan fahimci wannan abu. Ku kuma talakan ɗariƙa da ake roɗo ku a ce kaga ana kafurta musulmi, dan Allah ku ringa amfani da hankalinku. Ba abin da shalle mu da ku. Kai da ka ce baka yadda komai Allah ba ne, baka yadda ko akwai abin da ba Qur'ani ba, ba da kai ake wannan magana ba. Abin da ake fata ka shine ka rabu da su, ka zo zumra taron ahlus sunna masu tafiya kan alkitabu wa sunna, ka aje masu gayi abin da ake nema da kai kenan kawai. Kai musulmi ne lafiyayye dan uwan mu, sai dai matsaloli da kake bi na gargajiya kawai. Amma waɗannan tsinannun mutanen kafirai, wallahi da su muke wannan mai da martani din. Ba shakka, kamar da Malam Albani ke faɗa, addinin ɗariƙa daban, addinin musulunci daban. Haka Professor Dauci ma ya faɗa, ya ce lokacin da ya musulunta ya ɗauka ya shiga musulunci, ashe addinin ɗariƙa ya shiga, bai sani ba. Ku je kasa ɗina nan, shi ma ya ce ya zo shi kenan aka saka shi gidan wani shehi malami Sani Kafanga, shi ke shehu in ya hidima, in ya fito shi ma ba shehun ba, shi ma sai a ringa shashafa shi, shi ma ɗin.
Wai shehun ya wanka aka kwarar da shehun, a zo a ta mai faɗa ya ka kwarar da wankan Shehu. Kawai wani ƙato je wanka kawai shi kenan sai ka abin nan. Kula da yan ɗariƙa, duk wani abu na darajar manzan Allah sai sun da'awa shi ga waliyansu. Duk wani abu na daraja ta manzan Allah sai sun da'awa shi. Sa annabi na da Madina, su ba suka ji suka ta Madina a Kaulaha. Allah shi kyauta. Don haka mu abu da muke cewa, yan uwa musulmi, in ya zama Annabi Ibrahim, Annabi Ismail suna aikin da Allah ya sa su, amma suna roƙon Allah ya amsa masu ne.